Hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina ne da yake nan da 5 ga watan Afrilu na shekarar 2023 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. A wani mummunan lamari na kisan kai a ƙauyen Ana Dariya da ke ƙaramar hukumar Bebeji a jihar Kano, an tsinci gawar wata mata mai ɗauke da juna biyu 'yar shekara 20 a gefen hanya. An gano gawar matar a ranar 28 ga watan Maris, a cewar hukumomin 'yan sanda. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Talata, ya ce an kama wasu mutane guda biyu da ake zargi da hannu a kisan. Kiyawa ya ayyana sunan matar da Teresa Yakubu, inda ya ce waɗanda ake zargin saurayinta ne da kuma abokinsa, kuma ya haɗa baki da abokin nasa ne domin kashe ta bayan da ya mata ciki kuma yunkurin zubar da cikin ya citira. Bayan kammala bincike, kakakin ya tabbatar da cewa za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu.
An baiwa makarantar Chrisland da ke can jihar Lagos izini domin shigar da wani likita mai bincike mai zaman kansa da zai gudanar da wani bincike akan gawar ɗalibar nan 'yan shekara 12 Whitney Adeniran, wadda ta mutu a makarantar. Alƙalin kotun mai shari'a Olabisi Fajana da ke sauraron shari'ar musabbabin mutuwar ya ba da wannan izini yayin zaman kotun da aka gudanar ranar Talata, lokacin da yake yanke hukunci akan wata buƙata wadda makarantar Chrisland ɗin ta gabatar, inda ta nemi izinin a duba waɗansu kayayyaki da aka samu daga gawar marigayiyar. Makarantar da ta bayyana cewa hakan zai ba ta damar tuntuɓar likita mai zaman kansa da kuma mai ba da shawara a kan gudanar da bincike kan gawa. Kotun ta kuma ba da izinin tuntuɓar ƙwararrun likitoci masu zaman kansu suma a cikin jihar ta Legas, kuma za a ba da dama ga likitan dangin marigayiyar a matsayin mai sanya idanu a lokacin da ake gudanar da bincike akan gawar.
A nan kuma rahotanni na bayyana cewa gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da cewa ɗalibai takwas ne kawai aka sace tare da wasu mutane, inda ta jaddada cewa ba a sace ɗaliban a harabar makarantarsu ba. Idan za a yi tunawa, a ranar Litinin ɗin ta gabata wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutane 10 a makarantar sakandare ta gwamnati da ke Awan, ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar Kaduna. Sace ɗaliban dai shine hari na baya-bayan da wasu 'yan bindiga suka kaddamar a jihar, duk da ƙoƙarin da gwamnatin jihar da hukumar tsaro ke yi na daƙile ayyukansu. To sai dai kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Samuel Aruwan ya ce sun samu cikakken rahoto daga hukumomin tsaro kan al'amarin, kuma ɗaliban na kan hanyar komawa gida daga makaranta a lokacin da aka sace su.
To bari mu koma birnin Iko, inda majalisar dokoki a jihar Lagos ta gayyaci ɗaya daga cikin hadiman gwamna Babajide Sanwo-Olu da kwamishina na jihar a bisa zargin gabatar da wasu kwangiloli a gaba tare da gabatar da kwangilolin a gaban majalisar domin amincewa da kuma zartaswa ba. Majalisar dai ta sammaci waɗannan mutane a wani ƙuduri na buƙatar gaggawa kan al'amuran ci gaban al'umma da Nuraini Akinsanya ya gabatar ranar Talata. Jami'an da aka gayyata dai sun haɗar da mai baiwa gwamnan jihar shawara na musamman kan harkokin hulɗar jama'a mai suna Ope George da kuma kwamishinan tsare-tsare da raya birane na jihar ta Lagos mai suna Bamgbose Martins. Majalisar ta bayyana cewa za su baiwa 'yan majalisar dukkanin cikakkun bayanai da suka kamata kan kin neman amincewa da kuma izinin majalisar kafin rattaba hannu akan waɗannan kwangiloli.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya caccaki ministan yaɗa labarai da raya al'adu Lai Muhammad kan zargin tayar da zaune tsayen bayan zaɓe. A wani taron manema labarai da ya yi a birnin Washington DC a ranar Talata, ministan ya gargaɗi Obi daidai na rura wutar rikici bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu. Sai dai Obi a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Talata ya yi tir da zarge-zargen da ake yi a lokacin da ake zargin wasu na yunkurin kafa gwamnatin wucin gadi. Tsohon gwamnan na Anambra ya buƙaci waɗanda ya bayyana matsayin jami'an zarge-zargen ƙarya da su ƙauracewa irin haka.
To nan gaba kaɗan za a ji yadda tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya musanta zarge-zargen da ake masa a gaban kotu. Amma kafin nan, shugaban hukumar bunƙasa harkokin kimiyya da fasahar kere-kere ta Najeriya NASENI, Farfesa Muhammad Sani Haruna, zai miƙa ragamar ofishinsa ga wani babban jami'i a hukumar ba tare da wani bata lokaci ba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bada wani umarni ta cikin wata wasiƙa ɗauke da sa hannun wato sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, wadda ke tabbatar da cewar shugaba Buhari ba zai sake tsawaita wani wa'adi na mulki ga hukumar ga Farfesa Sani Haruna ba, wanda kuma ya tabbatar da cewar ya kasance ya yi wa'adi har guda biyu na shekaru biyar biyar na shugabancin hukumar NASENI.
Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Kenya za ta harba tauraron ɗan adam na farko a mako mai zuwa a wata gagarumar nasara ga shirin sararin samaniyar ƙasar ga gwamnati a farkon makon nan. An tsara ƙaddamar da tauraron na ɗan adam a ranar 10 ga watan Afrilu. Ma'aikatar tsaro da hukumar kula da sararin samaniya ta Kenya a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa sun ce aikin wani muhimmanci gaba ne. Sun ƙara da cewa injiniyoyin ƙasar Kenya ne suka ƙera tauraron na ɗan adam, kuma zai samar da bayanai kan harkar noma da samar da abinci da dai sauransu.
Ta sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Amurka, tsohon shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya musanta zarge-zarge guda 34 da ake tuhumarsa da aikatawa na kashe waɗansu kuɗaɗe kafin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2016, bayan wani bincike da ya gano cewar an wato ya aikata waɗannan laifuka da kuma zargin cewar ya baiwa wata jarumar fina-finan batsa mai suna Stormy Daniels toshiyar baki. Trump dai, wanda ya miƙa kansa ga kotun hukunta manyan laifuka ta Amurka da ke Manhattan, shine shugaban ƙasar na farko da ya fara fuskantar tuhuma ta danganci aikata manyan laifuka. Rahotanni dai sun bayyana cewar tsohon shugaban na Amurka ya baiwa jarumar fina-finan ta Amurka, wadda ta kasance aka tabbatar da cewar ya ba ta toshiyar baki a shekarar 2016. Shugaban na Republican dai yana fuskantar tuhume-tuhume guda 34 masu wadda suka haɗar da wato jirkita bayanai na kasuwanci a New York domin ɓoye waɗansu bayanai akan ayyukan da suka saɓawa doka waɗanda suka danganci jikitar da hankulan masu jefa ƙuri'a na Amurka kafin da kuma bayan zaɓen shekarar 2016. Kuma Trump ɗin, wanda ke neman sake tsayawa takara a zaɓen da za a gudana shekara mai zuwa, ya musanta aikata ba daidai ba, ya kuma yi tur da al'amarin a matsayin wani tugu na farauta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wani masanin tattalin arziki a nan Kano, Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, ya ce ya yi wuri Najeriya ta fara tunanin cire tallafin mai a wannan lokaci da ƙasar nan ke fama da ƙalubale na tattalin arzikin ƙasa. Najeriya, kasancewar ta giwar Afirka ta ɓangaren tattalin arziki, ta kashe naira tiriliyan 2 da biliyan 91 a matsayin biyan tallafin mai tsakanin watan Janairu zuwa Satumbar bara, wanda hakan ke nuna cewar tana kashe sama da naira biliyan 400 a kowane wata a matsayin biyan tallafin mai. A hirarsa da Arewa Rediyo, Dr. Ibrahim Yusuf, malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano, ya buƙaci a riƙa hukunta waɗanda suke yi wa tsarin ba da tallafin man zagon ƙasa a maimakon yin gaggawar janye tallafin man a wannan lokacin. Bugu da ƙari, ya ce mafi akasarin ƙasashen da suka ci gaba ana samar da tsarin ba da tallafin mai ga jama'ar su domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa da suke ciki, kamar yadda ya bayyana.
Kamata yi tunda tallafin nan an san akwai dalilin yin shi, kuma yana da ma'ana, kuma yana taimakawar. To wanda suke da almundahana, suke sa wani buri nasu a ciki, su ya kamata a kama a hukunta su zama misali. Sannan kuma a yi ƙididdiga ta musamman a tabbatar da abin da ake da buƙata ya zama na kuɗin da ake fitarwa na tallafin daidai gwargwadon na abin da ake buƙata ne. Shi kenan. Da yawa ƙasashe suna wannan tallafin. Idan ma baka duba tallafi da wasu ƙasashen suke, misali kamar Saudi Arabia, su ƙasar Iran, ƙasar Rasha, ƙasar China, India, da idan ka ɗauko tallafin da suke, mun fa a Najeriya ba ma komai, saboda me? Ba mu ma yi ba ma yin kaso 10%.
Dr. Abdulrazak Fage kenan daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule. A nan ko hukumar da ke kula da harkokin sadarwa ta Najeriya, NCC, ta musanta zargin da ake yi cewar tana bin diddigi da kuma ɗaukar maganganu da tattaunawar da mutane ke yi a wayar tarho, yana ta bayyana cewar ba ta iya aiwatar da wannan aiki kuma ba za ta taɓa yin hakan a bisa tsarin doka ba. Daraktan hulɗa jama'a na hukumar ta NCC, a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata, ya bayyana cewar hukumar ta samu wasiƙu akan ikirarin da waɗansu mutane da ƙungiyoyi ke yi na cewar ana bibiyar tattaunawar su ta wayar tarho kuma ana ɗaukar maganganunsu, inda batun ya haifar da musayar ra'ayoyi a shafukan sada zumunta. A cewar dai daraktan na hulɗa da jama'a, ya musanta zargin, wanda kuma ya tabbatar da cewar sun kai rahoto na wannan zargi ga hukumomin tsaro da suka kamata domin gudanar da bincike da kuma ɗaukar matakan da suka dace.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta barar da damar bakin da za ta iya doke Liverpool yayin da suka tashi kowace ƙungiya na nema a ranar Talata a wasanni na farko na gasar Premier tun bayan korar Graham Potter a ranar Lahadi. Yayin da Bruno Salto ya fara aiki da Chelsea a matsayin mai horaswa na riƙon ƙwarya. Mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp ya yi canje-canje shida bayan da suka sha kashi a hannun Manchester City a wasansu na baya. Klopp ya cire Mohamed Salah da 'yan wasan baya Trent Alexander-Arnold da kuma Andy Robertson yayin da Virgil van Dijk ya fama da rashin lafiya. Da wannan sakamakon harkokin Liverpool na neman karkarewa a mataki na huɗu a gasar Premier, ci gaba da tangal-tangal.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da dala hasashen ya nuna cewar Fage da ke jihar Kano da kuma Ado da ke jihar Nasarawa har ma da Gusau a jihar Zamfara da na faɗa a jihar Gombe za su kasance cikin rana kan ma'auni na 27 da 30, yayin da kudancin Najeriya birnin Fatakwal a jihar Rivers ake sa ran za a fuskanci nan cida kan ma'auni na 29, sai Auka da ke jihar Anambra da Ikeja a jihar Lagos da ake sa ran za a fuskanci ne rana kan ma'auni na 31 da 33. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Maseru da ke ƙasar Lesotho ana sa ran za a fuskanci nan cida kan ma'auni na 23, sai birnin Accra ƙasar Ghana da ake sa ran can za a fuskanci ne rana kan ma'auni na 31. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu salama akwai maimacin kanin su. Wanda tun da farko aka ji cewar an tsinci gawar wata mai juna biyu a jihar Kano yayin da aka kama mutum biyu da ake zargi da hannu. Shugaba Buhari kuwa ya umarci shugaban hukumar kimiyyar bunƙasa ƙere-ƙere ta Najeriya na Sani akan ya ajiye aikinsa ba tare da ɓata lokaci ba bayan cika wa'adi biyu. Hukumar NCC ta musanta bin diddigin kiran wayar mutane tare da sata muryoyin tattaunawar. Sana ƙetare an ji yadda Donald Trump ya musanta zargin da ake masa kan fuskantar tume-tume guda 34 a kotun aikata manyan laifuka. Dutsen da ke cikin ruwa bai san ana rana ba. Dutsen da ke cikin ruwa bai san ana rana ba, kar magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Sandra Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.